Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan al'ajabi. Akwai wani mutum wanda duk sanda sabon abu ya faru, yakan ji ana cewa abin al'ajabi. Ana nan ana nan, wata rana ya yanke shawarar cewa zai tafi neman al'ajabin nan domin ya san shi. Yana cikin tafiya har ya shiga cikin dokar daji sosai. Can ya hango wani mutum yana saran itace. Idan ya sara sai ya ɗaure. Ya tsaya yana kallo, mai saran icen nan ya gama ya ɗaure. Ya ɗauki itace zai ɗora a ka, amma da ya kai daidai ƙirjinsa sai ya kasa ya ajiye. Ya je ya sake saro wani ya haɗa, haka ya yi ta yi har ma ta kai ga baya iya ɗaga itacen ko ya iya kai gwiwarsa. Gogon naka ya ƙaro wani itacen. Da ya je ɗauka sai ya kasa raba itacen da ƙasa baki ɗaya ma. Shi kuma mai neman al'ajabi ya buɗe baki yana kallon abin mamaki. Ya ga mutumin ya koma ƙaro itace, shi kuma sai ya matsa ya gaishe shi. Mai saran itace ya amsa gaisuwa ya ce, "Malam, ko kai ne al'ajabi?" Ba tare da nuna ɓacin rai ba mai saran itacen nan ya amsa masa da cewa, "Ba ni ne al'ajabi ba. Idan wurin al'ajabi za ka, to kana da sauran tafiya." Daga nan suka yi bankwana, mai neman al'ajabi ya yi gaba. Yana cikin tafiya ya tarar da wani sa a cikin ciyawa koriya shar, ga kogi a kusa da san, amma wannan sa ya rame kamar ba nama a jikinsa. Mai neman al'ajabi ya buɗe baki yana kallon san nan, can dai ya tambayi san, "Ko kai ne al'ajabi?" Sa ya amsa da cewa, "A'a, ba ni ba ne, ka je yana gaba." Nan ma ya yarda da wannan shawara ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya ya hango wani sa ƙosashe har baya iya tsayuwa sai kwanciya don ƙoshi, amma kuma yana wurin da babu ciyawa ko da busasshiya balantana ruwa. Ya gaida san kuma ya tambaye shi ko shi ne al'ajabi, sai ya ce ba shi ba ne, amma ya ƙara gaba. Mutumin nan ya kama hanya ya yi tafiya har ya gaji, ga rana ta take, ga ƙishin ruwa ta kama shi. Ya hango inuwa ya je ya shiga cikinta. Da ya shiga cikin inuwar sai ya ji babu sanyi, sai wani mugun zafi kamar yana gaban tukuba. Tsoro da mamaki suka sa ya fita daga cikin wannan inuwa yana rawar jiki. Da ya tsaya nesa sai ya juya ya tambayi bishiyar cewa, "Bishiya, ko ke ce al'ajabi?" Ta ce, "Ba ni ba ce al'ajabi." Ba tare da wata wata ba ya yi gaba, yana cikin tafiya sai ya ga wani murgujejen dutse, wani mutum tsatsama yana tare da shi domin kada ya gangare. Ba tare da tantama ba gogon naka ya tambayi wannan mutum, "Ko kai ne al'ajabi?" Wannan mutum ya ce, "Ba ni ba ne, ka ƙara gaba, za ka ga al'ajabi." Yana cikin tafiya sai ya hango wani gajeren mutum na ɗaya da rawani yana yankan ciyawa, yana ɗaurewa. Ciyawar har ma ta shallake kansa saboda yawanta. Mai neman al'ajabi ya tambayi wannan mutumi, "To wai wane ne zai ɗauki wannan ciyawar?" Kafin ya gama rufe baki sai kawai ya ga tuni har gajeren mutumin nan ya ɗauki tsibin ciyawar ya kama hanya. Sai ko mai neman al'ajabi ya bi shi. Suka rankaya, suna cikin tafiya ya tarar da wata rijiya wadda duk kewayenta ba komai sai ciyawa koriya shar, amma cikin rijiyar ƙaraf take ba laima balle ruwa. Suka ci gaba da tafiya har suka isa wani gari mai ɗimbin jama'a, suka kutsa kai a ciki. Da mutanen garin suka hango mai ciyawa suka tarye shi, suka karɓi shirgin ciyawar da ke kansa, suka shigar da laftun ciyawar cikin gida. Mai neman al'ajabi dai yana ta mamaki, can sai hankalinsa ya kai kan wata fada. Gagaran sarauta ba kowa a kai, yana so ya yi tambaya, to amma sai ya ga wannan gajeren mutumin ya zauna a kan kujerar. Jama'ar gari kuma suna ta yi wa gajeren nan gaisuwan ban girma da biyayya irin wanda aka saba yi wa sarki, ashe shi ne sarkin garin. Shi ma Ya ƙarasa ya yi gaisuwa, sarki ya karɓi gaisuwa kuma ya tambaye shi abubuwan da ya gani kan hanya kafin su haɗu. Ya sanar da sarki duk abin da ya gani, bayan ya gama sarki ya shiga yi masa bayani. Ka ga wannan mai ɗaura itace? Shi ne bashi. Mai neman al'ajabi ya ce, to haka ne. Sarki ya ci gaba da cewa, mai yawan karɓan bashi ba zai gama biyan na kansa ba, sai ka ga ya ƙara ɗaukar wani. Mai neman al'ajabi na jin haka ya yi murmushi, ya kalli sarki, amma fa bai ce uffan ba. Sarki ya ɗora a kan bayaninsa da cewa, ramammen sa da ka gani cikin ciyawa, ga ruwa a kusa kuwa, wannan tsumulmula kenan, mai arziki ne da baya cin dukiyarsa, makomarsa rama da lalacewa. Duk mutanen da ke gaban sarki suka yi shiru suna jin bayanin da sarki yake yi wa baƙonsa. Sarki ya ƙara da cewa, shi kuwa wancan sa da ka gani a ƙoshe amma babu abinci a kusa da shi, marowaci kenan, shi kuma idan ya samu abu sai ya cinye duka, ya hana kowa kuma baya tattali. Mutane suka ce, ka ji gaskiya. Sai sarki ya ci gaba da cewa, wannan inuwa da ka shiga ka ji zafi ita ce doka. Ita doka kuwa ba ta bari a huta a inuwarta, duk wanda ya saɓa ta za ta gasa shi saboda ta fi ƙarfinsa. Sarki ya ɗan tsaya ya numfasa, ita kuma wannan rijiya da ka ga wajenta da ciyawa amma cikinta babu ruwa, mayaudari kenan, idan ya zo sai ya sakar maka fuskarsa, amma a cikin zuciyarsa ba haka ba ne. Shi kuwa wannan ƙarami da kaga yana tayar da babban dutse, abin al'ajabi kenan, amma shi al'ajabi da kake nema ka gani, to ni ne gani a gabanka. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.